Wa yusallimu taslima. A cikin zukatansu ba su taɓa samun wani kunci ko wani kokwanto na abin da kai hukunci ba, kuma za su miƙa wuya da wannan hukunci da kai tsaye da ya zo a cikin littafin Allah ko sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuna jayayya cikin wani abu, shay'in, wato kowane abu ne, an gane ko? Na kira ce wannan. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kuma yadda wannan abin hukuncin jayayyar zuwa ga abin da Allah ya ce ko kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun kasance kun ɗin nan kuna masu imani da Allah da ranar ƙarshe. Kaga kenan dukkan mutumin da ake musu na addini aka ce mai a koma alqur'ani ko hadisi, ya ce shi bai gamsu ba, zai koma maganar malaminsa ko shehinsa wani. To kaga wannan ko shakka babu ba shi da imani kuma yayi son zuciya. Allah ya kiyaye. Wannan shine wa ma'rifatu nabiyhi, da sanin annabinsa, wa ma'rifatu dinil Islami, da kuma sanin me? Da sanin addinin musulunci, da sanin addinin musulunci wanda Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Amma ta ya za a san Allah? Ta ya za a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma ta ya za a san addinin musulunci? Bil adilla, da me? Da dalilai. Dole sai an bi diddigi, an bi alqur'ani, an bi hadisi, an bi maganganu na gaban magabata, su ne sahabbai, ya suka fassara alqur'ani, ya suka fassara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta nan ne za a san addinin, ta nan ne za a san ilimi. To shi sa malam ya ce wato i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Al'ula al'ilm. Shine me? Menene ilimin? Ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil Islami bil adilla. Ilimi shine ka san Allah, ka san annabinsa, ka san addinin musulunci, amma da me? Da dalilai. Kenan kada ka zo ka yi abu kamar ra'aitan nasa yaf'alu, kamar yadda mutane suke yi. Idan za ka yi sallah, ka je ka koyi sallah gurin wanda suka iya sallah. Idan za ka yi alwala, je koyi alwala gurin wanda suka iya alwala. Duk abin da za ka yi a addinin musulunci, ka zan kana da wata hujja da ka riƙe za ka bayar da ita. Amma kada ka zo kana yin abu ka ce a'a, na ga wane yana yi ne shi yasa ni ma na yi. Wannan nan ai ba hujja ba ne ba. Ka koma kai je makaranta ka samu wato ainihin bil adilla, da dalilai. An gane ko? To sai malam ya ce bil qawluhu bil adilla jami'u dalilin wa huwa ma yurshidu ila al matlub, shine abin da zai kai ka ga abin da kake nema ko? Wal adilla ala ma'rifati dhalika sam'iyya wa aqliyya. Akwai adilla sam'iyya, akwai aqliyya, akwai taji, akwai ta me? Ta hankali. Fas-sam'iyyatu ma thabata bil wahyi. Dalilan da suke sam'iyya a shari'ar musulunci su ne abin da suka tabbata da me? Da wahayi. Domin me akai ji akai ko? Wa huwa alkitabu was sunna, shine alqur'ani da me? Da hadisi. Wal aqliyya, akwai kuma dalilai na me? Na hankali. Ma thabata bin nadri wat ta'ammul, wannan shine abin da ya tabbata ta hanyar nazari da kuma lura. Da haka akwai adilla naqaliyya, akwai adilla aqaliyya, akwai al'adillatu sam'iyya ko? Al'adillatu sam'iyya shine alqur'ani da hadisi, ko ba haka ba ne? Akwai kuma al'adillatu al'aqaliyya wanda su ne me? Su ne abin da ya tabbata ta hanyar nazari da kuma lura. Hankali ba mai isarwa ba ne akan kansa. Idan da hankali mai isarwa ne akan kansa, Allah ba zai turo annabawa ba, ba kuma zai turo su da littattafai ba, ko da ya turo su. Domin kowane annabi da Allah ya yi, Allah yana ba shi cikakken hankali da tunani wanda ya fi hankalin kowa da tunanin kowa. Amma duk da wannan hankalin da tunanin da Allah ya ba wa annabi, sai kuma ya turo shi da me? Da saƙo, don ya zama hujja ga mutane. Ina fata an gane. Na'am. To shine malam ya ce wannan shine kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana gane wannan annabi ne ta hanyar wani abu da ake kira hujja Ko bayyinat ko al-mu'jiza. Wannan mu'jiza babu wanda Allah yake ba wa sai annabawa. Akwai abin da kira khawariqul ada kusan guda biyar, waɗanda sun saba da tunani da hankalin ɗan adam, wanda in sun faru to dole ko dai su faru daga annabi, ko su faru daga wani waliyi, ko kuma su faru daga wani mai tsoron Allah wanda mustajabud da'wa, ko su faru ga wani mutumi fasiki mai saban Allah. Wanda su ne khawariqul ada guda biyar. Akwai abin da ake kira al-irhas, akwai al-mu'jiza, akwai al-karama, akwai al-istidraj, akwai addu'a. Su ne guda biyar, su ne khawariqul ada, sun saba da al'ada ta dan adam. Na farko al-irhas shine kamar wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Annabi Isa yayi magana lokacin yana ne yana zanin goyo. Ga kuma wancan hadisi da yake cikin Riyadus Salihin, hadisu rabbil gulam. Kun ga yaro ne ƙarami amma yayi me? Yayi magana. Saboda Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da wani bawansa wanda aka yi masa kazafi. Wannan shine ake kira irhasi. Yanzu wannan in ba daga Allah ba zai yi. Akwai kuma mu'jiza, wanda wannan mu'jiza tana faruwa ne ga annabi kawai. Kuma ita mu'jiza tana da alaka da tahaddi, a ce ku yi kuma in kun isa. Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mu'jizar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wuce dubu, in kana irga ta tafi dubu mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutanen Makka suka nemi wata ya tsage biyu, take kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema watan ya tsage biyu. Suka tambaya makotansu, haka ne? Suka ce su ma sun ga watan ya tsage biyu. Ana yaƙi, mutum ya zo ƙaurinsa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an karya masa ƙaurinsa ya balle. Manzo Allah ya shafa ƙaurinsa ya masa addu'a ya dawo yadda yake. Wannan ba mu'jiza bace ba? Wani idansa ya ciro ya faɗo akan kumatinsa haka, manzo Allah ya kama idan ya maida shi ya koma kaman bai taɓa cirewa ba. Gali bin Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da aka yi zai tura shi zuwa Yemen, kowa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya kutso cewa za a bayar da wato wata tuta ga mutumin da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suke son sa. Sabon manzo Allah suka dinga sammako. Ana zuwa aka taru, manzo Allah ya ce aina Ali bin Abi Talib, ina Ali bin Abi Talib? Aka ce idanuwansa ne suke ciwo. Aka ce aje a zo da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tofi a idansa, idan nan ya warke kaman bai taba yin ciwo ba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan mu'jiza ce, mu'jiza ce. Akwai lokacin da aka yi wato ainihin sulhul Hudaybiyya, lokacin sulhul Hudaybiyya aka zo saboda kishirwa, mutane babu ruwa, mutum wajen 1500. Aka kawo wata rakawa, wata 'yar buta ce babba, rakawa ita ce tandawara, aka kawo ta aka aje gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai babu wani ruwa in ba wannan da yake gaban ka ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai ya sa hannunsa mai albarka, wannan hannun nasa da ya saka mai albarka, sai ruwa ya dinga bubbugowa ta tsakankanin ɗan yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda yake gurin sai da ya amfana da wannan ruwan, ya shaye alwala ya bukatunsa. Sannan kuma ga lokacin da aka yi ghazwatul Khandaq, ghazwatul Ahzab, ko lokacin da aka zo wani dutse kowa ya kasa fasa shi, aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yana cikin buga shi sai cikinsa haka, mayafinsa ya ɗan ɗage haka, sai Jabir ibn Abdullah, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, sai ya ga manzo Allah ya ɗaure cikinsa da wani dutse saboda yunwa. Take koma gurin matarsa, yana zuwa ya ce mata ga halin da annabi yake ciki. Sai take ce to ai ba abin da yake tare da mu face wata 'yar naqa hazila, wata 'yar karamar akuya da kuma wato ainihin 'yan wani wato sha'ir haka wanda bai wuce kaɗan ne haka. Saboda haka wannan akuya za mu yanka ta, shi kuma wannan za mu kwaɓa shi ne komai biyo manzo Allah sallallahu waina da shi wannan sha'ir. Amma abinda za ka yi, ka je ka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu 'yan mutum biyu zuwa uku su taho, kar ka taho da mutane, kar na ji kunya, domin wannan abu ba fa zai ishi annabi ba.
Da sahabbai gaba ɗaya. Haka ya je sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a gaya mata cewa kada ta fara, kun gane? Kada ta fara wannan wato kwaba wannan waina har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Yana zuwa aka buɗe wannan tukunya ta nama, yayi tofi a ciki addu'a, bakinsa mai albarka. Aka buɗe wannan kulli, yayi tofi, ya sanya albarka. Yace to ta je ta nemo ƴar uwar aiki wadda za ta taimaka mata. Haka aka zo, idan ta suka sa hannunsu wajen kullun nan, haka suka ɗebo wannan garin. Kun san ana sawa a tanda ko? To bayan an ɗiba sai ya zamanto inda aka ɗiba ɗin ya koma yadda yake. Shi kuma naman gashi yadda yake, ɗiba ake amma gashi yadda yake. Haka mutum 10 suke shigowa gidan Jabir, idan suka shigo suka ci suka ƙoshi sai su fita, 10 masu kuma shigowa. Sai da aka samu wajen mutum 1000 suka ci wannan abu. Ya yi saura kuma aka aika maƙota, kowa ya wadata ya ƙoshi. Wannan menene? Wannan mu'jiza ce. Wannan bai isa ya sa a gane cewa wannan annabi ba ne? Kaga wannan ma isa ya sa a gane wannan annabi ne. Akwai kuma karama. Karama ita kuma Allah yakan yi wa kai ba baka san kana da ita ba. Ba ma ka san kana da ita ba. Lokaci guda sai Allah madaukakin sarki kawai sai ka ga wani abu ya faru a tattare da kai wanda mutane za su yi ta mamakin wannan abu, amma kuma wata karama ce Allah madaukakin sarki ya ma kai, ko ba za ka yi alfahari da ita ba. In ta zo maka a shekara, ƙarshen ta ba ta kuma dawo maka ba har abada. Daga ciki akwai masu buga misali, mutum ne ya zo yana neman goro kuma yana son ya ci goro. Allah ya jarabe shi da cin goro, ya yi ya yi ya yi ya nema ya rasa. Kawai yana kishin gida yana duba sai ga goro a ƙarƙashin rigarsa, sai ɗauka ya ci. Shi ma wannan duk suna buga mishi misali a matsayin mai karama ce Allah maɗaukin sarki ya masa. Daga ina aka masa? Wallahu a'lam. An fahimta ko? Sannan kuma akwai istidraji. Wannan shi kuma ta lalace Allah yake mutum. Mutum zai zo ya maka bokanci, ya maka tsafi, ya maka abin da ya ga dama, yana ganin iyawarsa ce. Wannan istidraji ne Allah madaukakin sarki yake masa. Akwai kuma addu'a wanda mutum zai daga hannunsa kafin ya sauke hannu, musamman roƙon ruwa ga hadari ya haɗu. A lokacin tabi'ai an taɓa yin wani fari, aka dinga addu'a, aka je aka jirkita kaya, aka yi ta fama, ina Allah ya ƙi saukar da ruwa. Sai aka samu wani ya shiga cikin masallaci, cikin magabata, yana shiga sai ya raɓe irin hasumiya ko dirka ce ta masallaci haka, yana raɓewa haka, wani yana bayansa, sai ya ɗaga hannu yake cewa ya Allah, bayinka sun roƙe ka. Ya dinga addu'a, ya ce kafin ya kammala wannan addu'a kawai sama ta ɗinke hadari, aka dinga zabga ruwa. Shi kuma wancan sai bi bayan sai ce a alƙafin ta malam, ya ce a da Allah ka rufa mun asiri, kar ka tuna mun asiri. Kaga wannan menene? Wannan addu'a ce kuma Allah ya masa me? Ya masa karama. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi la ibadun man law aqsama ala Allah la abarra. Akwai mutumin da zai rantsi da Allah ya ce wallahi yau sai an yi ruwa, wallahi sai Allah ya kuɓutar da shi. Suna nan a cikin bayin Allah. Wallahu a'lam. Da aka wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, da sanin addinin musulunci da dalilai. Athaniyatu, ta biyu, al'amalu bihi, yin aiki da me? Yin aiki da ilimi. Da aka aiki da ilimi yana daga cikin me? Yana daga cikin samara ta ilimi. Yana daga cikin fa'ida da amfani na ilimi, mutum ya dinga aiki da iliminsa. Athalithatu, ta uku, ad-da'watu ilayhi, kira zuwa ga me? Kira zuwa ga ilimi. Dole idan mutum yana da ilimi sai ya karantar da mutane. Bayan da zai Allah ya baka ilimi ba za ka karantar da mutane ba, to kaga wannan mutum yana yin kuskure ne. Domin Allah madaukakin sarki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana ila akhir al aya. Kaga dole sai mutum yayi me? Dole sai mutum yayi da'awa, kuma dole sai mutum yayi wa'azi. Ballighu anni walau aya. Ku isar daga abin da ya shafi saƙona ko da aya ɗaya ne. Saboda haka duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa yana da ilimi, to wajibi ne sai ya yi da'awa. Idan ko bai yi wannan da'awa ba, to Allah zai kama shi kuma zai tuhume shi akan yana da ilimi ko bai sanar da mutane ba. Ina fata an gane. Kuma shi wannan ilimi ana yin shi dan wa? Ana yin shi dan Allah.
Duk mutumin da zai koyi iliminsa saboda Allah, to zai samu nasara. Duk mutumin da kuma zai koyi iliminsa don ya samu abun duniya.